Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon bayan abokanai da abokan tarayyar Joyce Meyer Ministries.
Ina nufin wannan tunani na ɗayan nan zai isa kowa akan yardan Allah nan yana kamar to kowa ma zai iya yin wannan, idan ina yin shi kai ma ka yi shi. Me yake faruwa idan ka fita ka je ka sayi sabon kaya? To idan kai irina ne za ka dubi abu, za ka dubi abubuwa da yawa. Za ka gwada abu. Waɗansu abubuwan da kana tsammanin lallai za ka so su, za ka gwada sa su, sai kuma kana kamar ba na so wannan ko kaɗan. Sai kuma waɗansu abubuwan da kana tsammani ba ka son su. Idan wani zai ja ra'ayinka ga gwada su wanda yana da wuya. Za ka na kamar wannan ya yi kamar kyau fa, ban tsammani wannan zai kyau ba samsam, amma ya yi kyau ƙwarai. Na ji wannan sau da dama a ɗaukan kawaye na zuwa yin sayayya waɗanda suna da ƙarfin zuciya akan abin da za su saka da wanda ba za su saka ba. Kuma ina ƙoƙarin in canza ra'ayinsu a kai saboda ina jin akwai wasu abubuwa da yawa da zai yi kyau a jikinsu kuma da gaske ƙwarai. Idan za ka sa mutane su gwada wani abu za su yi kamar,
To ka san wannan, wannan gaskiya ba shi da laifi.
Don haka bari mu yi kamar ina sayayya ne kuma za mu danganta wannan da samun yardan Allah yanzu. Kun gane waɗansu abubuwa ba su ɗauka na dogon lokaci in gane wannan ba ni ba ne kawai. Me kuke tsammani? I, a'a, mm. Duka mun sani ba ni ba ne. To yaya batun? To yaya batun? Ba ka tsammani zan yi kyau a cikin wannan? To ba sai da suke tsammani zan gwada waɗannan ba, sun manna su auren da ake ratayewa. To da kyau, bari mu gani. Na sa abu na farko da mijina zai ce ba za ki iya sa waɗannan ba, za a iya gani ta ciki. Kai sai an niƙa ni da injin niƙa kullum idan zan sa kaya a wurin Dave. Oto, mai yiwuwa zan gwada wannan mu gani ko me za mu yi tsammani a nan. Kai, wayyo ne. Bari mu gani. Ah, ba sosai ba, ban yi tsammani ba, a'a ban yi tsammani ba. Kun san me, za ka taɓa samun yardan Allah akan rayuwarka ba idan baka yarda ka gwada wasu abubuwa ba. Sai ka gano me ya dace. Na gwada yin aiki a sashen yara ƙanana a majami'a, bai dace ba. Ku yarda da ni, na sani yaran ma sun sani. Wannan bai dace ba. Na gwada yin wa'azi akan titi saboda majami'ar da nake zuwa a wancan lokacin ta ɗauki rarraba 'yan littattafai da wa'azi akan hanya da mahimmanci. Kuma kusa me ina iya yin shi, amma ba ni ba ne. Kawai dai ban ji daɗin shi ba, ya yi mani wuya in yi shi. Kawai dai ba ni ba ne. Amma ka gane ni irin mutumiya ce da zan iya haɗa ƙungiya, zan iya iza mutane saboda ina da baiwan na shugabanci. Sai ne tunanin, to idan za mu je rarraba 'yan takardu na bishara, ba zan je in rarraba su da kaina ba. Zan tara mata da yawa sai mu iya rarraba dubban takardu. Sai na tara ƙungiya na mata a wani lokacin zafi haka. Kin tuna wannan ro sai mu gangara ta Fenton muka sassaka takardun bishara akan kowane motocin da muka samu, ina nufin mun sassaka su a ko'ina. Ni da taron 'yan mata na mun rarraba ƙananan takardun bishara 10,000 a wancan lokacin zafin. Sai yanzu ina murna akan wancan. Ina bin zuciyata ce ina yin wannan, sai aka kira ni a gaban manyan ikkilisiya na majami'armu. Aka kwaɓe ni domin yin wani abu ba tare da izininsu ba. To ka gani, yawancin lokaci idan kana bin zuciyarka, shaiɗan zai shirya wani ya yi adawa da kai. Amma muddin ina yin aikinsu kuma ina fita kan titi kowane rana Asabar da safe kuma ina yin shi ta hanyar da suke so, ko da yake na tsane shi kuma bai dace da ni ba kuma baya yi mani aiki. Sai na samu tafi daga mutane, amma sa'an da na fito na bi zuciya ta na ƙara ba da 'ya'ya da yawa, ba na raba ƙananan 'yan takardu na bishara 10,000 ranar Asabar da safe. Amma sa'an da na yi abin da na ji kamar Allah yana so in yi, sai na faɗa cikin dama. Wani yana ji na? Na ce wani yana ji na?
Don haka sai ka dinga gwaggwada abubuwa, ka gane? Kafin lokaci ya yi mani in fito a talabijin, na yi ƙoƙarin fitowa a talabijin ko da yake. Me kake tunani? A'a, ban tsammani haka ne ba. To sai na ɗauki waɗansu ma'aikata na sai. To ko ka yarda ko ka ki, na saba saka jan da yake da waɗannan abubuwan. Ina tsammani wannan yana da kyau sosai, zan ɗaga hannuna sai duka waɗannan abubuwan na lilo, kuma kun san ga abin da nake so in magana akan wannan, waɗansu abubuwan sun dace da wani lokaci. Haba mana. Zai yiwu akwai wasu abubuwan da kake yi a rayuwanka da yardan Allah ne a cikin wannan lokacin. Sun yi kyau a jikinka a wannan lokacin, amma ba za su yi kyau shekaru 10 ko 20 a gaba ba. Waɗansu abubuwa sun yi kyau da kai sa'an da kake shekaru 20. Kun san inda nake zuwa. Wancan ba zai maka kyau sa'an da kake shekaru 50 ba. Amin. Don haka kada ka ji tsoron gwada abubuwa. Yanzu, kun san cewa akwai wasu abubuwan da mutane za su gaya maka kowa zai iya yi, ana kira girman ɗaya zai dace da kowa. Yanzu, gaskiya shine cewa zan iya sa wannan. Kuma zan yi, amma zai ɓata mani gashina, kuma kun sani sosai, kun san cewa ba zan iya yarda da wannan ba. Amma ga kacin tafiya muna da ƙananan hannayen a nan. Ina nufin wannan tunani na ɗayan nan zai isa kowa akan yardan Allah nan yana kamar to kowa ma zai iya yin wannan, idan ina yin shi kai ma ka yi shi. Ban yi ma tsammanin wannan zai karɓe ni ba. Jinja ta saka ta fi ni, zan gaya maka. Ba za ka je ka yi wani abu kawai saboda wani ya yi ba. Don kawai ya dace mashi ba, ban damu da in girman ɗaya ya dace da duka ba. Zai iya yiwu ni ce wanda bai dace da ni ba. Ba kowace matar fasto ba ce sai ta zama shugaban mata kuma ta buga fiyano ba. Haba mana, hallelujah. A gaskiya ma ba sai kowace matar fasto ta yi aiki a cikin majami'ar ba idan ba shine abin da take so ta yi ba. Haba mana. Ba zan iya ma rataye wannan abin daidai ba. Sai na yi ƙoƙarin. Kuma mutane na za ku yi ta dinga dariyan wannan dukan dare. Ku sauka can yanzu. Na yi ƙoƙarin fito a talabijin kafin Allah ya sa ni a talabijin. Sai na zo da waɗansu ma'aikata na, sai muka yi hanyar wani gidan talabijin a nan cikin gari. Muka yanke shawara cewa zan yi shiri na tattaunawa ne kuma zan yi masu tambayoyi. Sai muka shirya kujeru, sai muka shirya nawa kujera, kuma muna da wasu kamarori, kuma ga mu a tashin talabijin mai dogon zango. Kuma sai damuwan kawai ita ce zan yi tambayar sai kuma ba zan bari su amsa shi ba, zan amsa tambayar. To sai muka zauna a can awa ɗaya muna yin wannan, kuma babu wanda zai taɓa yi magana sai ni, saboda ba zan iya rufe bakina ya daɗe ba. Kuma da yanzu ina da ɗan matsala kaɗan akan wannan, wani lokaci za mu samu wasiku suna cewa idan Joyce za ta yi baƙo ta bar su su yi magana, to. Suna can baya suna koya mani. Kun san da haka? Na gwada abubuwa da yawa, ina nufin na gwada yin wa'azi a kan titi, na gwada aiki da ƙananan yara, na yi ƙoƙari in koyi buga jita, na gwada duka abubuwan da kuke tsammani. Sai a ƙarshe na gwada koyaswa. Bai, wannan ya yi aiki. Sa'an nan na gwada rubuta littattafai. Zan iya yin wannan ma. Hallelujah. To da Allah ya tashi saka ni a talabijin a lokacin da ya dace. Abin ban sha'awa, wannan yana aiki yanzu, ga mu muna dukan faɗin duniya a kimanin yarurruka 80, da alamar wannan Allah ne. A ƙarshe na gamu da abin da yana aiki mani. Rigar kot ɗina da na fi so. Ina ƙaunar wannan abin, baya ɗukunkunewa, yana da kyau, ina samun yabo a kai. Gani, idan kana yin abin da ya yi kyau da kai, za ka sani kuma kowa ma zai sani. Wasu za su yi kishi, amma har yanzu za su sani. Amin, habba mana, bawa Allah babban yabo. To da kyau, ba zan iya ajiye shi ba kuma wannan rigar.
Labari mai daɗi baya ɗukunkunewa. Yanzu, idan za ka iya gano abin da Allah yake so ka yi, sai ka dinga wasu abubuwa. Za ka iya zama a cikin ɗan ƙaramin kwale-kwalenka mara daɗi, ko kuma ka fita ka gwada tafi akan ruwa. Mutanen da suke gwada yin abubuwa suna yin kuskure. Mutanen da suke gwada yin abubuwa wani lokaci ana shar'anta su da su kansu. Mutanen da suke gwada yin abubuwa su ne kuma suke yin abubuwa. Idan baka taɓa gwadawa babu za ka taɓa iya gano abin da za ka iya ba sai ka fita ka gwada ka gano. Sai ka fita ka gwada ka gano. Bitrus ya gwada tafiya akan ruwa, ka yi tsammanin me ya yi. Esther ta gwada zuwa gaban sarki ba tare da an gayyace ta ba kuma ka yi tsammanin me ya karɓe ta. Ta zama sarauniya, amma kun san me halinta yake kafin ta tafi gurinsa? In zan hallaka, zan hallaka. Kuma ka san me, ina tsammani muna buƙata mu kasance da ƙarfin hali, muna buƙata mu ce ba zan kasance a tsare kuma ba na jin daɗin dukan rayuwata ba. Zan ɗauki mataki, zan yi kasada, kuma zan gano abin da Allah zai yi ta wurina, kuma zan gano abin da Allah zai yi mani. A Ayyukan Manzanni Sura 16, ina ƙauna waɗannan ayoyi, ba za mu ɗauki lokaci mu je can ba, amma Bulus da Silas ya ce sun tafi daga gari zuwa gari suna wa'azi. Akwai kamar ayoyi 5 a cikin da suke da ban sha'awa. Kuma ya ce sun yi ƙoƙari su shiga wannan garin amma Yesu bai yarda masu ba. Sai suka shiga wancan garin, sai kuma suka yi ƙoƙarin shiga wancan garin amma Ruhu Mai Tsarki bai yarda masu ba. Sai suka tafi wancan garin da wancan garin. Amma abin da nake ƙauna akan wannan shine sun san cewa an kira su su yi wa'azi ne, sai suka fita daga nan suka fara zuwa daga abu zuwa abu su ga abin da zai yi aiki. Kuma ka san me? Bulus muhimmin manzo ne amma bai iya ji daga Allah sosai ba. Wani lokaci hanya kaɗai da za mu ji daga Allah shine mu fita mu gano menene hannunsa yana kai da abin da baya kai. Kuna ji na? Na ce wani lokaci hanya kaɗai da za mu taɓa, ga mutane suna cewa ta ina so in ji daga Allah, ina so in ji daga Allah. To ba za ka koyi yadda za ka ji daga Allah kawai kana. Ka yi magana Allah. Babu, za ka yi tsammani i mai yiwuwa sai ka wancan bai yi aiki ba. Ka san waɗansu abubuwa idan ka gwada su sun yi maka yawa. Waɗansu abubuwa da za ka yi ƙoƙarin yi za su yi maka yawa yanzu haka, ba za ka zama ka shirya masa ba. Ba ka da ƙarfin hali, kana jin tsoro ko yaushe, ba ka jin kamar kana yin aiki mai kyau a kai. To kada ka ci gaba da dagewa da naciya, ka nemi abin da ya dace maka. Kuma ina gaya maka me, da zaran kana girma, da zaran yana zama cewa abin da ka saka ya fi maka da amfani. Amin. To ka san me, na saba sa shi ko ma yaya nake jin daɗin shi idan yana da kyau. Kuna tare da ni dukanku? Kun san me, yawancin lokacin mutane za su yi tsammani yana da kyau a kasance akan wani matsayi, kuma mai yiwuwa za su yi shi ko da ma bai dace masu ba, kuma zai karye su, kuma za su ƙarasa da gajiya dukan lokaci. Ba su ma yin wannan aikin da kyau, don kawai wani abu yana da kyau baya nufin ya dace da kai. Ba na sa shi yanzu saboda yana da kyau, sai dai in ya yi daidai. Ba na son shi ya matse ni a ƙwankwaso. Ba na so yana yi mani ƙaiƙayi. Ba na so ya yakushe ni. Ba na so yana damuna a nan sama. Ina nufi a zahiri na bata kafafuna, ina saka dogon takalmi mai tsini mai inci 4, ina tafiya akan waɗannan 'yan dakali na shekaru da shekaru. Ba yanzu ba masoyita, ina da takalma na kakanni wanda nake jin daɗin shi kuma ban damu da ko me wani yake tsammani ba. Amin. Mutumina, ina da sakewa a kwankwaso na a daren yau. Hu! Wannan yana da daɗi. Ina sanye da dogon riga don haka babu wanda zai ga me yake a ƙasa can. To sai kuma wasu abubuwan da kake ƙoƙarin ka saka su za su iya yi maka kaɗan. Bari in gani. Na ga waɗannan suna rataye a kan wurin ajiye su. A wani zance, wasunku suna yin abubuwan da ya yi maku matukan ƙanƙanta, kuna da baiwa sosai fiye da abun da kuke yi. Haba mana, yanzu na ce kuna da baiwa sosai fiye da abun da kuke yi, kuma kuna buƙatar ku fito waje ku yi manyan-manyan abun da Allah yana so ku yi.
Kada ku saka abubuwan da sun yi maku yawa, kada ku saka abubuwan da sun yi maku kaɗan, kada ku saka abubuwan da ba ku da sakewa a ciki. Ci gaba da gwada wani abu har sai kun samu kayan da sun dace, sai ku neme su da Allah. Haba mana, ku ba Allah yabo. Ina da wani abu a nan da na tabbata ba zai mani kyau a jikina ba, me kuke tsammani? Ni ma ban yarda wancan ne ba. Don haka, ka fito ka gano. Nawa daga cikinku za su yi ƙarfin hali sosai su fara gano menene Allah yake da shi maku? To ga wanda na samo shi da ban sha'awa, bari mu duba Labarbaru ta 1 Sura 28. Ina so mu duka mu kasance a cikin tsakiyar yardan Allah domin mu. Kuma ku tuna wani lokaci sa'a ne. Mun wuce ta waɗansu ‘yan gine-gine ta cikin gari da safen nan, inda na yi aiki sa'an da nake shekaru 20 a matsayin akawun biyan kuɗi da mai ajiyar littattafai. A gaskiya ma, ɗaya daga cikin lokutan farko, ina tsammani lokaci na biyu da nake tsammani na gan Dave, shi ma yana aiki a cikin gari, kuma ina buƙatar rage hanya zuwa gida daga wurin aiki. Kuma na tambayi wani mutum wanda yana aiki da shi, ya san ina buƙatar rage hanya, sai ya gaya wa Dave, Dave kuma ya riga ya gani a waje a gaban gidan mamana, ya yi tunani ina da kyau. Sai ya zo ya ɗauke ni. Wannan ya faru ne ‘yan wasu gidaje kaɗan daga nan. Amma kun gani a wannan lokacin a rayuwata ya dace mani in zama akawun biyan kuɗi, kuma ya dace mani in zama mai kula da littattafai. Amma wancan ba zai dace da ni ko kaɗan yanzu ba. Don haka kada ka ji tsoro ka canza a yayin da lokaci ya canza a rayuwanka. Na ga wa mutane abubuwa daban-daban sun canzu a ma'aikatanmu, kuma mai yiwuwa akwai canji da yawa nan gaba kuma. Wasu lokuta za su kawo mani shawarwari, to me kike tunani akan barin wannan, ko me zaki tunani akan wancan? Kuma kun san me halina yake a wancan lokacin? Ban aure kowa ba in ban da Yesu da Dave. Ka san babu abin da nake yi da zan dinga yi na tsawon rayuwana kawai saboda na yi ta yin shi na wasu shekaru. Idan ba shi da kyau kuma ba, to ba zan yi shi kuma ba. Saboda ina son yardan Allah ya cika a rayuwata kafin in bar duniyan nan. Kuma yawancin lokaci idan zaka karɓi wani abu sabo, zaka saki wani abu tsoho, kuma yawancin lokaci yana da wuya ka bar tsohon abin. Haba mana, waɗansu ku suna ji da wasu tsofaffin abubuwa a yanzu a nan, ina nufin kuna ji da abin da Allah ya gaji da shi tun da daɗewa. Idan dokinka ya riga ya mutu tun shekaru 10, dokan shine ka daina ƙoƙarin tura shi ya haura kan tudun ka sauka. Nawa daga cikinku za su iya gane cewa babu shafewan Allah akan wani abu? To fa idan Allah baya cikin shi, kai ma baka so ka zama a cikin shi. Kun san Dauda yana so ya gina ma Allah haikali, yana so ya gina ma Allah haikali domin ajiye sandukin alkawari ya zama gidan Allah. Kuma lallai ya tabbata cewa ya kamata ya yi shi. Sai ya fara samun dukan irin kudade da baiko daga mutane. To sai ya samu duka waɗannan zinariya da azurfa da dukan abubuwa na gina haikali. Sai Allah ya ce, a'a, ba na so kai ka yi wannan. Amma ku kalli wannan, na ɗauki wannan yana da kyau sosai. Sa'an nan Sarki Dauda ya tashi tsaye ya ce, ku ji ni ku ‘yan uwa da jama'ata, ni da yana cikin zuciyata in gina gidan hutawa domin sanduki na alkawarin Ubangiji, domin kuma matashin sawu na Allah, har ma na yi shiri domin gini. Don haka ya ji wannan abu ya dace, ya fito ya yi ƙoƙarin yin shi. Amma Allah ya ce, kai ba za ka gina gida domin sunana da kasancewa na ba, da shike kai mutumin yaƙi ne, ka zubas da jini. To yanzu a daidai nan da na tunanin cewa to ina zaton ba zan taɓa iya yin komai ba saboda na kasance mutum mara kyau. Duk da haka Ubangiji Allah na Isra'ila ya zaɓe ni daga cikin dukan gidan Ubana domin in yi sarauta bisa Isra'ila. Sai ya ci gaba da faɗa wasu abubuwa, amma ga ainihin abun Allah ya ce ba za ka iya gina mani gida ba. Ba za ka iya yi wancan ba, amma za ka iya zama sarki. Don haka ba wai ba zai iya yin komai ba ne, amma saboda ko menene nufin Allah yake, saboda yana da jini a hannunsa, ba zai hana shi daga zama sarki ba, amma ba zai gina gidan da sandukin alkawarin zai huta ba. Don haka ko da Allah ya ce maka ba za ka yi wannan ba, wannan baya nufi cewa ba za ka yi wancan ba. Kuma zan yi tunanin cewa babban abu ne ma ka zama sarki, inda ni ne da na yi tsammani to daɗi na idan ba zan iya gina maka gida ba to ya zan zama sarki. Don haka muna buƙatar kawai mu bi jagorancin Allah. Amin. Na yi ƙoƙari in zama sakatariyar fasto na wani lokaci, kuma wannan bai aiki ba. A gaskiya ma yana nan a nan Fasto Shelton.
Na kasance ɓangare na majami'ar su na shekaru da yawa, kuma na yi ƙoƙarin zama sakatariyarsa sau ɗaya, kuma aka kore ni a ƙarshen ranar. To fa, kamar yadda na ce a ƙarshe na buɗi bakina in yi koyarwa, kuma wannan ya yi aiki, sai ga mu nan. To da kyau, yanzu wani abin da nake so in yi maku magana a kai da daren nan shine samun ƙarfin hali ka riƙe, kada ka bari, kuma kada ka fasa. Sai Allah ya bani, ina tsammani, misali mai kyau. Ka san idan ka fita ka je ka sayi wannan puzzle, nawa daga cikin ku kun taɓa hahaɗa wannan? To da kyau, kusan kowa a nan. Nawa daga cikin ku suka taɓa fasawa saboda ba za ka iya samun wani gutsure kuma kawai ka gaji da neman wannan gutsiran? To, yawanci ka saya wannan saboda kana tsammanin hoton da yake kan kwalin ya yi matukan kyau. Kuma ba ka da sani sa'ad da ka ga hoton yadda zai ɗauke ka ka haɗa hoton. Haba mana yanzu. Lokacin da na saurari koyarwa na farko a baya can yana kan tape na cassette ne. Sai wannan wahayi ya taso a cikina. Za ki shiga cikin faɗin duniya ki koyar da bishara. Ki canza rayuwa a kewayen duniya. Ina kamar, i, wannan kyakkyawan hoto ne. Wayyo. To, idan ka kai wannan mutumin zuwa gida, wayyo ni me na jawo ma kaina. Wannan ya ƙunshi wari da wari nawa ne mafarkinka yake da shi. Haba mana, wani yana gida da daren nan? Haba mana. Haba mana, i kun ganni a nan yanzu kuma ana ta tafi da cewa wow, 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 wow. Ina kake sa'an da nake shashare kafafun kaguwa akan fulo bayan ƙaramin liyafin cin abinci inda zan koya ma mutane 10 a wani wuri a nan a St. Louis na shekaru 30 ɗaya bayan ɗaya? Ka gane, ina nufin wannan puzzle ɗin yana da hoton gajimare da yawa, kuma yana da ciyawa da yawa. Kuma ban san game da kai ba, amma na gaji da har haɗa gajimare a rayuwata da sai na yi ta ihu ina hauka. Nawa suka san me nake nufi da wannan? Wannan yana nufin kana yin abu ɗaya kullum akai, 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 akai. Kuma baka so ka fasa saboda shine kaɗai kake da shi, amma kana tsammani idan har zan sake yin wannan sau ɗaya kuma, to zan tutuge gashina daga tushensu. Akwai wanda ya gane wannan? Lisa, kin gane wannan? Kin gane wannan ko ba haka ba? Amin. To yaya batun Chris, ka gane wannan, ka fahimci wannan, kana tare da ni, zaka so ka yi amfani da misali na na puzzle a wani wuri, i zaka so ka ɗauki wannan ko ba haka ba? Ka riga ka gaya mani samo mani puzzle. Zan gaya muku ba zan iya riƙe komai ba, ni ma bai dace ba. Ka san yawanci muna farawa ne da neman kusurwowi guda hudun nan. To sai mu har haɗa ƙarshe ƙarshen su. Sa'annan kuma me muke ji idan wani ɓari ya ɓata? Waɗansunku suna irin wancan wurin yanzu haka, ka har haɗa wari da warin puzzle ɗin. Amma akwai wani abun da ya ɓata. Kuma ka tabbata cewa wanda ya kirkire su ya bar su a wajen kwalin. Haba mana. To na yi tsammanin Allah ya manta da wannan ɓarin. To ka san me, watakila gutsirin nan ba abin da kake so ya zama ba ne. Mai yiwuwa gutsirin da ka rasa ɗin shine kana buƙatar wani ya taimake ka. Mutane biyu sun gane wannan. Ka san mai yiwuwa ina so in haɗa wannan puzzle ɗin duka da kaina domin in na gama in ce to kun ga abin da na yi? Mai yiwuwa Allah yana cewa a'a, ba za ka yi wannan ba tare da ni ba. Ka fara sa ni a cikin dukan abin da kake yi, kuma ka fara bani ɗaukakan, ka daina ƙoƙarin yi da kanka. Haba mana, ba za ka iya canza kanka ba, ka bar Allah ya shigo ciki ya yi shi. Ba za ka iya canza wancan mutum da ka aura ba, wancan zai iya zama mafarkinka. Wancan zai iya zama mafarkinka, amma bari in gaya maka wani abu, Allah ne kaɗai zai iya canza mutane. Amin. Haba mana. Duka muna da mafarkai da wahayoyi da bege da shirye-shirye da addu'o'i.
Kuma mai yiwuwa mafarkinka ko wahayinka ba ma'aikatan bishara na gama duniya ba ne, watakila ba haka ba ne. Mai yiwuwa kana so ka tsaftace gidanka ka biya basussukanka. Ban sani ba. Mai yiwuwa kina so mijinki ya haski ne ko kina so ki rage kiba, ban san ko menene kake so ba, amma abin shine mafarkai suna zuwa su faru da yin ayyuka masu yawa da ƙoƙari da jin zafi masu yawa. Kana addu'a kana jira, kana addu'a kana jira, kana addu'a kana jira. Ta wurin ban gaskiya da haƙuri muke gadon alkawuran Allah. Kuma akwai wasu ɓangarori na puzzle ɗin rayuwarmu, amma dukan abubuwa suna aiki tare su yi kyau. Kowane abu da yake tafiya a rayuwanka yanzu, idan ka amince da Allah kuma ka gaskanta da shi, ban damu da ko menene ba, zai yi aiki ya zama da kyau. Amma ba zai yi ba tukuna sai an haɗa su wuri ɗaya tare da wasu abubuwan da za su iya zuwa waɗanda baka san komai a kai ba ma.
Wannan shirin na zuwa muku ne tare da goyon baya da taimakon abokanai da abokan tarayyan Joyce Meyer Ministries.